A yau muna ɗauke da wani muhimmin labari da ya shafi al'ummar ƙasar Nijar. Yanzu haka da hukumomi a ƙasar sun ƙaddamar da katin biometric na AES, wanda ake sa ran nan ba da jimawa ba za a fara gudanar da aikin shi. Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Na wannan rana, ranar Asabar 28 ga watan Maris shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, yanzu haka dai an kaddamar da sabon katin shaida na biometric AES a ƙasar Nijar. A ranar 27 ga watan Maris shekara ta 2026 a babban birnin Yamai, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci bikin ƙaddamar da sabon katin shaida na ɗan ƙasa biometric AES a safiyar Juma'a 27 ga watan Maris shekara ta 2026. A yayin wannan biki an gudanar da rajistan farko tare da miƙa katin farko ga shugaban ƙasar, wanda mataimakin darakta janar na 'yan sandan Usman Wanzo ya gabatar masa. A cikin jawabinsa, shugaban ƙasar ya yaba da aikin da kamfanin Alistasal ya gudanar, yana mai jaddada cewa an ɗauki matakan tsaro masu ƙarfi domin tabbatar da ingancin wannan sabon kati. Ya kuma bayyana cewa aikin fasfo biometric na ci gaba, wanda zai baiwa 'yan Nijar damar yin tafiye-tafiye cikin sauƙi da tsaro kamar sauran ƙasashen ƙungiyar AES. Shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga al'umma da su kasance masu lura da duk wani yunƙuri na kwaikwayon katin, tare da buƙatar hukumomin, musamman 'yan sanda, su nuna haƙuri yayin aikin rajistan. A nasa ɓangaren, ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya bayyana cewa an rattaba hannu kan yarjejeniya da kamfanin Alitasal Aljadid na ƙasar Libya domin samar da takardun shaida masu tsaro cikin wa'adin watanni 8. Ya ƙara da cewa cikin watanni 7 kacal an riga an shirya fara bayar da katin farko tare da haɗin gwiwa da kamfanin cikin gida Hazidi domin tabbatar da canjin fasaha da ƙwarewa zuwa Nijar. Shi ma darakta janar na kamfanin Abdul Mumin Argai ya bayyana cewa wannan aiki ba wai samar da kati kawai ba ne, illa yana daga cikin gina ingantaccen tsarin dijital mai zaman kansa ga ƙasa. Ya ce wannan tsari zai taimaka wajen bunƙasa ayyukan gwamnati, ƙarfafa tsaro bayanan jama'a tare da bin ƙa'idojin duniya na sarrafa bayanan dijital. A ƙarshe ya nuna farin ciki da bayar da katin farko ga shugaban ƙasa, yana mai cewa hakan wata alama ce ta goyon bayan shugabanci wajen bunƙasa fasahar zamani a Nijar. Bikin ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da tsaro, ciki har da hafsoshin soja, ministoci da sauransu, da masu ruwa da tsaki a wannan harka. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasanmu ci gaba mai ɗorewa da zaman lafiya tare da haɗin kai. Ƙarshen wannan bayani namu kenan. Idan wani ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mu bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku, sannan ku yi mana partage domin kowa ya ga wannan labari, labari na farin ciki. Sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Bisalam.